A tafa. Kafin nan akwai wata, ba taɓa sani na da wani yare ba ko? To a yau za mu, kuma duk gaba ɗaya sai mun koya. Duk abin da na ce ku ce, ‘'Yar matani imbeni. ‘Yar matani imbeni. Koko bi jangualu. Koko bi jangualu. Ikoko bi na bi ọkọtọ. Ikoko bi na bi ọkọtọ. Keke. Mama.
One house, one house, please. Silent, please. Thank you.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
One house.
A yi shiru don Allah. Duk mai ƙaunar Allah ya shiru.
Foundation mune kowa murna da samun damar da ya zo ya samu damar halartar wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryar course da muka haɗa. Burinmu mu Kannywood Foundation shine wannan masana'anta ta bunƙasa, ta bunƙasa, ta bunƙasa. Burinmu ne da yardar Allah kowace shekara za mu yi wannan abin sau uku ko sau huɗu.
Allah ya tabbatar.
Wato da yawa mutane za su ga yadda muka ɗauki abin, gaskiya fi sabilillahi ya wuce abin da muke tsammani. Dan ɗan budget ɗin da muka yi na 'yan mutane kaɗan ne, amma kusan kullum sai an sake ƙaruwa, kullum ne sai an sake ƙaruwa. Har a yau akwai waɗanda suka sake ƙaruwa. To ba abin da za mu ce sai dai mu gode Allah da ya kasance cewa mutane suna fahimtar cewa ilimin yana da muhimmanci. Daman burinmu kenan ya kasance an koya. Duk abin da kake, kamar yadda malam ya faɗa, shi ilimi kogi ne, ba ka isa ka ce yau na gama da shi ba, saboda kullum sabon abu ne yake zuwa, kullum sabon abu ne yake zuwa. Saboda haka don Allah, duk lokacin da aka ce za a yi wannan abu, a yi ƙoƙari a halarta, ko ba a nan garin ba, ko a wani gari ne, mutum ya yi ƙoƙari a halarta. Domin wannan shi ne kaɗai zai dawo mana da martabarmu da mutane da suke ganin mu ga mu ga mu nan ne, ya kasance cewa sun karɓe mu kuma sun san cewa wannan sana'a da gaske ake yin ta. Ba abin mamaki ba ne, za a ga cewa ga brigadier, ga retired, ga kuma wasu ɗalibai na ma ni duk a nan da wajen shekara 10 baya suka banni, duk ga su a nan a makaranta, duk ga su nan ana ta fafatawa. To za ku san cewa wannan ba ƙaramin abu ba ne. Me isa duk abin da nake mun kasa haƙura, still muna cikin industry. Dole ma'aikaci sai nama kansa base. Idan ku duk mutumin, za ka ga wasu mutane in an dawo daga inuwa sai inuwa, daga nan sai a samu paralysis. Saboda daga nan wurin an zauna ba a tashi ba sai magariba. Daga nan ana jiran fansho faɗo, fansho bai faɗo ba. To ya za a yi wannan? Saboda haka dole ne wannan sana'a ku da kuke cikinta ku riƙe ta bil haƙƙi. Domin wallahi da yawa wasu suna baƙin ciki, wasu suna jin haushi, wasu suna nema ya za su shigo. So duk gaba ɗaya abubuwan da suka taru suke wannan kenan. Wasu za ka ga an mana ca, wasu ƙyashi ne, wasu baƙin ciki ne, wasu bayan da za su. To da Allah don Annabi mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya kasance cewa muna magana da murya guda ɗaya. Kuma ina roƙonku a ci gaba da ba mu wannan haɗin kai. Mun gode, mun gode, mun gode. Wannan na tabbatar da cewa an gaya muku duk ranar da aka sa za a yi closing ceremony, za a gayyaci kowa da kowa, duk wanda ya kamata ya zo wurin nan. In ba a yi text ba, za a sami yadda za a yi communicating da mutane. So Allah ya
Ɗantani!